Me Musa Mai Sana'a ke yi a bayan fage, misali baya ga harkar industry?
To ni ɗan gwagwarmaya ne. Dama tun kan in shiga harkar fim, mahaifina ɗan kasuwa ne a Kwari.
Baya ga business.
Eh, ni dai bana bal. Kawai in na so dai na ɗan nishaɗantar da kaina, zan tafi tasha.
To.
In je in zauna cikin al'umma inda ba ka taɓa ganin za a ganni ba a gurin. Gurin waɗanda duk in ka shiga gun ma ko me aka ce ma ba za ka yadda zan iya zuwa gun ba. Sai in je in yi rayuwata da wayannan mutanen. Da na so nishaɗi zan shiga tasha. In je gurin masu harkar a daidaita sahu, in sun je sun dawo daga a daidaita sahunsu, Keke NAPEP sun gaji su zo su ɗan kurɓi shayin su a tasha, tunda dai aka ce ma tasha. To a nan nake zama in na so. To a nan ne mutum zai rinka ganin rayuwa ta duniya kuma ya ƙara gode wa Ubangiji, ya ga baiwar da Allah ya masa, ba ƙaramar sutura ya samu ba. In ya zamanta baka shiga irin wa'annan al'amarin a rayuwar duniya, to mutum zai zauna kullum a cikin duhun kai da girman kai.
Mutane da yawa suna son su yi tambayar ina kake samo idea, wato hikimar labaranka, misali su Kunnen Ƙashi da kuma su Ɗan Tijara.
Yawo cikin al'umma, gwagwarmaya, a nan nake samu.
Ba Musa Mai Sana'a bai zama mai kunnen ƙashi da yake yarinta ba, kuma bai yi tijara ba kenan lokacin.
Kowa da irin yarintarsa, kai kanka kai ma a yarintarka akwai, ba mamaki kai a yarintarka kashe ɓeraye ka riƙa yi. Ka gane? Kashe ɓeraye ko kashe ƙadangaru.
Kai wanne? Kai wanne kai da kake ƙuruciya?
Ko kuma Kamari mutum a kai ƙara gidanku, ƙila shi kai.
Kai wannan kai da kake ƙuruciyarka?
Eh, dole kowa da irin ƙuruciyarsa.
Irin wannan abin da aka gani Amma kai mare-mare a kunnen ƙashi lokacin irin wannan da ake gani.
Ban kashe mage ba, ban kashe ɓera ba. A'a, Kawai dai kowa da irin rashin jin da zai taso da shi ya gani. Ni ko da ina da na taso, wallahi ni dai in yi sana'a, har kurar ruwa haka na tura.
Ana yawan gani a fina-finanka, duk da cewa akwai barkwanci, amma kana yanko ayoyi da hadisai kana fassarawa. Rubutun darakta ko marubuci ne, ko dai Musa yana da wannan baiwar?
To ai ka san na gaya ma mu 'yan cikin gari ne, an yi makarantar dare ko yaya. Ni ba malami ba ne, ni almajiri ne. Haka ne? Tunda za ka je makaranta duk za a riƙa kokkoya maka irin wa'annan abubuwan. Wani kuma ko bai je makaranta ba a rayuwa, misali zan ma yanzu in ka tashi ka gama bokonka, duk ilimin da kai na boko, ka yi digiri, ka yi diploma, ka yi masters, ka yi waye, in dai ba ka yi NYSC ba, ka fahimce ni? Haka ne?
Haka.
Ba ka taɓa sanin gwagwarmayar rayuwa ba. Kai kanka inda ba kai ba wannan jaridar ba ka iya ta ba. Har tambayoyin kayi duk da ban sani ba, dan Allah ba kai ba NYSC.
Ya nuna ma alamar haka?
Eh, dan Allah ni kawai tambaya ne.
Misali wai daga salon tambayoyin kaga alamar haka?
Eh. Eh, dan Allah kai kayi misali nake.
Amma kaga alamar haka misali?
Ni dai kawai tambayar ka ne.
Eh, ai wai misali kaga alamar haka?
Eh, kayi.
Sai da haka ne kaga alamar haka?
Eh.
Kaga alamar haka?
Eh.
Na'am.
To in kuma baka yi ba, gaskiyar magana, ba ka yi wata rayuwa wadda ba a Najeriya ba, a wasu ƙasashe, ba ƙasa ɗaya ba.
Eh. Saboda me?
Saboda kawai haka kawai.
Ina wace ƙasa Musa yake da sha'awar zuwa don ya samu, idan yau aka baka zaɓi, wace ƙasa Musa yake son cilla?
Ba inda nake son in je irin kamar Makka, Saudiya. Ina son in je Makka, in je Madina, duk nan na fi so ni.
Wani rukuni ne mafiya yawan masoyan Musa Mai Sana'a?
Ni?
Eh.
Matasa ne. Matasa dai kawai zan ce ma, da mata haka irin dai irin, amma jigajigai irin haka.
To an ɗauka masu rawa da rangaji ne kaɗai mata suka fi raja a kansu a jarumai.
Ba yara. A'a, ba haka ba ne. Ka san ita soyayya Allah ne yake sa a soka, sai a ji kawai baka taɓa ganin mutum ba.
Eh. Duk da yadda kake ragargazar su.
Imana ka kamar kai misali zan ma.
Eh.
Wallahi ko ba mu haɗu ba, na san kai fans ɗina ne, kana so na wallahi.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa, dalilin da yasa, misali na gaya ma, ka san ana karanta sociology a makaranta, kuma gwagwarmaya takan sa a rayuwa kawai abubuwa da ka zo yanzu kawai kamar police ne da ko DSS suna ganin mai laifi kawai za su ko me zai gaya musu kawai ma sun gama kama shi. To kamar haka ne, shi yasa na gaya ma duk karatun da zaka, in dai baka je kai NYSC ba, ita ma kuma ka tafi can kudu kamar irin Akwa Ibom, ka je ka yi rayuwa ba irin taka ba kwata-kwata, ko muƙami ka samu baka san ciwon al'umma ba. To yawanci waɗanda ake ba ma muƙami a Najeriya, yawanci wallahi wasu ba su yi wannan ba, barantana su san ma wai me ciwon al'umma.
Na'am.
Ita wannan NYSC din.
Musa ya yi NYSC?
Ban yi ba.
Amma na yi gwagwarmaya, na fi kuma wanda ya NYSC ɗin ma.
Na'am. Idan yau za ka samu damar haɗuwa da shugaban ƙasa, me za ka gaya masa abu guda ɗaya?
A waiwayi ƙasa, a gane halin da ƙasa take ciki da halin kuma da al'umma suke ciki, a yi musu abin da kuma ya kamata, kuma ba za su samu ba.
Amma ana ganin kamar wannan gwamnatin ta yi wa Kannywood riga da wando.
Eh, ta yi wa wanda dai ta yi wa riga da wando.
Banda kai?
Banda ne. To bari ma in gaya ma abin da yake faruwa. Mun daɗe industry, wasunmu suna samun damammaki, kuma mu kuma ana ganin mun samu abin da za mu ci gaba, cutuwa muke yi, saboda waɗanda ake ba mukaman ba waɗanda suka san abin da ya kamata ba ne su waiwayi al'umma. Kansu suke yi wa, daga su sai waɗanda suke tare da su, yaransu.
Su ma waɗanda aka bawa yanzu, kuna da yaƙinin kansu za su yi wa ba masana'antar ba?
To wa suka taimaka? Su faɗi wanda suka yi wa wani abu. Bari in gaya ma, tun da aka kafa industry, mutum biyun nan su ne suka samu dama a industry, suke cikin industry, suka yi wa mutane wani abu. Daga Rarara sai Abdul Ahmad, in ma buɗe ma baki in ma magana. Su yi ƙoƙari, ina gaya ma, sai na faɗa ma.
To amma sun fito da tsari na cewar za su kai wannan masana'anta zuwa tudun na tsira.
Da suka Yaushe kuma? Ni dai har yau ban ga wani a industry wanda ya samo wani mukami. Mu gani a ƙasa mai suka fara tunanin yi wa masana'antar nan. Mu za su gaya mana siyasa ne ko za su gaya mana kamfen? Ba da mu ake su suna wani lokacin ma suna kwance, mu za a ɗora akan mota mu sai da ranmu gagagau gagagau ana kaɗa mana gangi muna tafiya yawan kamfen ɗin.
Me kuke so su yi? Me kuke Me kuke so su yi? Faɗi abu guda ɗaya.
Kuma an je an karɓo mukaman, ba abin da suka ɗauko layi da za a taimaki masana'antar, daga su sai kansu. Sai an magana ai sai
To me Me kuke so su yi? Faɗi abu guda ɗaya.
su kawo harka ci gaba.
Ka taya ɗaya daga cikinsu murnar samun wannan muƙamin?
Kamar ya na taya?
Ta wace hanya ka bi ka nuna musu murna?
Ta kawai ka ko ai barin gaya ma tsakani da Allah, ina kai ka misali ni nake so in ma yanzu akan wannan magana da na gaya ma ta hasada.
Wataƙila su za su yi tunani yanzu waɗannan maganganun duka za su iya cewa ƙila kana adawa ne da muƙamin da suka samu.
Misali nake gaya ma, ina zuwa, ya haƙuri, misali ni nake ma.
Misali ka same su waɗannan da aka ba muƙami, kai da su ka ba su shawarwari?
Suna ta kai ma in baka layin su.
Kamar ya kai baka layin su ne?
Misali.
Baka layin su ne?
Misali, muna layi ɗaya na sana'a ɗaya.
To ka je a wannan layi misali ka ba su shawarwari abin da ya kamata su yi, ba su yi ba?
Yanzu na ba da shawara, to ai kana ba da iya shawara ka ta inda za a je. Yanzu ina ba da shawara, to yanzu in da ban bayar ba.
Ya ma ƙila ai wannan ai masu kallo kake faɗa, ya kamata kuma in shawara ce su ai naka ne.
Su ma za su ji wallahi. Wannan abin sai ya amfani al'umma da yawa. Wata ran sai ba ma nan, wasu kuma za a zo 'yan cikin harkar sai su samu mukaman, sai su ji wannan magana, sai su yi aiki da ita.
Menene alaƙar Musa Mai Sana'a a yawancin fina-finai ana ji kana tuno tsoffin waƙoƙi haka na nanaye, menene sirrin haka?
Na?
Ana yawan ganin yawancin fina-finanka kana rero ko tunowa da wasu tsoffin waƙoƙi haka. Menene alaƙar ka da waɗannan waƙoƙin?
To gaskiya soyayya ce. Tunda ka ga akwai abubuwa wanda tun kan ka shigo masana'antar kana jin su, suna burge ka, mai bi ma har ya sa ka shigo cikin masana'antar. Haka ne? To yanzu irin wannan abubuwan ina tunawa mutane kuma suna son fina-finai na, saboda duk mutum ya je yana kalla ya ji irin wayannan abubuwan sai ya riƙa ganin uwa fim ɗin da yake kalla ya nemi musu daɗi. Tunda mu abin da mutane suke so al'umma shi muke yi, da ba sa so ba zan yi ba. Kai kanka yanzu da baka kallo abin ya nema daɗi ba za ka yi min tambaya a kansa ba.
Menene kuma sirrin yawanci ana gani kana fitowa a role da kake kushe fim ko ɗan fim ko wani abu?
Akwai waɗanda suke shigowa industry ba da yawun iyayensu ba, da Allah ya isa iyayensu suke shigowa.
Kamar suwa?
Akwai su. Dole ba za a rasa ba.
Misali.
Akwai kuma wanda suke shigowa da ada lafiyar iyaye.
Kana yawan gugar zana Musa cewar wani jarumin ma baya amsa wayan jatumarsa, da wa kake ne?
Na?
Eh.
Akwai waɗanda mana iyayensu suke zuwa nan ganin su su ɓuya, ba a rasa.
Kamar suwa?
Ba zan faɗa ba, amma akwai.
Ana ganin kamar wannan yarfe kawai kake ma yawan ɗauka.
To in yarfa ne wata ran ta haɗo mu da mai wannan ɗin ka gani in ba zan ce ba. Ni ma in na yi abin ya ce, shi kenan ai.
Me ya fi faranta wa Musa Mai Sana'a rai?
A rayuwata, kyautatawar da al'umma suke mana.
I. Wace tambaya aka fi maka a waje?
Tana yawan yi min tambaya wai abin da nake yi a fim wai da gaske ne? Sai in ce musu a'a, fim ne, nema ne.
Saboda wani abun na rayuwa yanzu zamanin da aka shiga, in ba kai ta hakan ɗin ba sai a hankali, sai dai kaga ana yi.
Wace tambaya kuma tafi ƙona maka rai idan wani ya yi maka ita?
Tambaya? Ko su riƙa tambaya ta wai an wance tai kaza, wane ya kaza, kaza da kaza, irin wannan tambayoyin. Ba za su yi tambaya akan wani abu da suka gani na fim wanda ya ɗaure musu kai ko ya ba su sha'awa ko ya ba su haushi.
Me kake ce musu?
Na?
Me kake ce musu?
Sa nake musu ban sani ba. Bayan haka me zan ce?
Ka ɓoye musu kenan.
In na sani zan gaya musu.
Amma baka sanin ba ne?
Eh. Ban sani din ba ne, eh.
A zahiri? Malam Musa, yawancin masu kallon fina-finanka kaso 90 cikin 100 yana ba su sha'awa yadda kake damo rigima, musamman idan aka haɗa ka da Ali Nuhu.
Eh, ina jin daɗin acting da shi. Kuma shi kuma jin daɗin ba wai acting ɗin da nake da shi ba ne yake ban daɗi. Mutane ne suke son su ga in an haɗa mu ya musu daɗi, ni ma sai yake ban daɗi ne na shiga sahun mutane.
Wasu sai suke tunanin watakila akwai wannan tsamar tun a waje, shi yasa role ɗin ke tafiya daidai.
Ba mu da wata tsama, kawai acting ɗin ne in ya zo. Kwanan nan ba mun yi da Sani Danja ba a cikin wani fim? Na ce ba za mu ba hura wa ɗan fim ba, waye na rinka yin wannan. Kaga role da Sani Danja tuntuni ya nemi daɗi acting da Sani Danja, saboda Sani Danja mutum ne, mutum ne magana ta gaskiya. Haka Adamu Usha mutum ne, iya da kirki.
Shi kuma ɗayan?
Wa? Waye?
Sun ƙare kenan mutanen kirkin?
Ni dai ga abin da na ce ma. Suna da kirki.
Su biyu ne kaɗai 'yan kirki a industry?
Akwai su da yawa wallahi a industry masu kirki, ina gaya ma. Ai misali magana ce kai ta acting.
Amma dai a wajen ka dai guda biyun sun ƙare.
Wallahi sun fi haka, suna da yawa. Kowa ina son sa, ba na faɗa da kowa. Amma dai ni dai na gaya ma Sani Danja iya da kirki.
To.
Sai wa kuma kake so in gaya ma? Alin ma yana da kirki.
Shi ne.
Shikenan? Iya da kirki. To ai abin da yasa dole ma in yabi Ali misali nake gaya ma.
To.
Ka gane? In za ka yi adalci, in mutum ya abu na yabo ka yabar. In yi rashin daidai kuma sai ka nuna ma rashin daidan, mai bi ta dalilin wannan abin ya gyara.
Wanne ne rashin daidai?
Kaga ba wanda ya taba siyan mota a wajena, amma Ali Nuhu ya siyi motoci ya fi a ƙirga. In dai zai siyo matarsa mota a gurina yake siya. Ka ga bayan Ali wanda ya taba siyan kujera a wajena.
To ya aka yi kuma su ne suka zama gwarazanka?
Suwa?
Waɗanda ba sa sayan abubuwa.
Kawai ca ne maka suna da kirki. Suna na ce ma Sani yana da kirki, Adamu yana da kirki, Momo ma yana da kirki, Baban Lahayatu rawa shi ma iya da kirki. To kuma na gaya ma na ce mu'amala ta da Ali Nuhu ya kyauta. To. Eh.
Na'am.
Kowa ni ba ni da wanda nake faɗa da shi wallahi. In kuma da wanda yake ganin ni ina faɗa da shi a rayuwa, Allah ya bashi haƙuri, ya yafe min. Ni ma in wani ya min wani abun na yafe masa.
Mai Shadda ya ce shi ya dawo da stardom ɗinka.
Ai ƙarya yake, in gaya ma gaskiya wallahi.
Kamar ya?
Ai yaro ƙani ne a wajena ni Mai Shadda, shi ya sani.
Wai yaro da kuɗi?
Wal ka tambayi UK zai gaya ma, zuwa yake Ƙofar Wambai fa in ya zo fa ni nake gaya ma in ce ka tafi gida kar ai ma faɗa. Wallahi ina gaya ma. Ba wanda ya nuna Mai Shadda ƙauna a industry wallahi sama da ni. Dan da mu ya fara haɗuwa da ni da AS Mai Kwai. Ni da AS Mai Kwai ba sai na ce muku ga abin da ya haɗa ba ko gashi kaza da kaza. Na gaya ma da mu ya fara sani. In ya zo Ƙofar Wambai za mu ba shi ƙasar zai kai gida. Ni nake cewa Mai Shadda ka tafi gida kar a yi ma faɗa. Na nuna ma ƙauna har shi zai ce wani abin nan in ba dan mun koya man ma harkar ba ya santa a ciki fa ya same mu.
Wai shi ya jawo ka yanzu ya dawo da kai.
Ya dada ni to da ina ina, da ina ina.
Wai ya nuna ma hanya.
Wata to da ina ina, ina duhu kenan, ina ɗaki a zaune na yi haka sai ya dada ni. To ya maida ni.
Ka gano hanya ke.
Wallahi da sai in dawo.
Da kai da shi wa ya ɗaga kariyar wani?
Ai ba wanda yake ɗaga kariyar wani sai Allah Alaji.
To wa ya taimaki wani?
Akwai dai abubuwa. Ba a'a, ba wanda ya taimaki wani. Sai dai mu'amala ta rayuwa Alaji. Amma a ce wai wane ne ya ɗaga kariyar ka? Mm-mm. Allah ne yake ɗaga kariya. Kana cewa wane ne ya ɗaga kariyar ka, kayi ridda.
Mai Shadda ya saka manyan fina-finai da watakila
To kafin ya sa ni a manyan fina-finan tun yana unguwarsu wani fim ne ban ba?
Eh, wai watakila an daina yayinka a lokacin da ya zo.
To ai ba a daina yayin mutum sai dai a ce mutum ya ɗan kwanta haka. Duniya shi yasa kullum ake son a rayuwa a riƙa updating. Haka ne?
Kana tunanin daina fim?
In Allah ya dama alfarma annabi da alkur'ani sai Allah ya kawo min da harkar da tafi ta na shiga. Ba kuma wai dan ta yi min wani abu ba ko na kushe ta ko in zage ta, a'a. In kuma Allah ya yi tsira ta a ciki zan tsira in samu Allah sumul kalau lafiya kalau. Allah ya sa in mutu ina yi. Amma in har na san cewa Da matsala, Allah ya kawo mun kuma harkar da ta fita sai in koma, in kuma a ciki tsirata take, Allah ya tseratar da mu. Ni kawai shine zaɓi na.
Amma a ce zuwa yanzu baka iya tantance akwai tsira ko ba tsira ba?
Kai, to yanzu mutum shi yana zai zaka yi kanka garanti kawai zaka shiga aljanna.
A to, amma shekara yanzu kusan 20 za a ce baka san ko eh, misali.
Fata ne ai. Fata ne ai.
Eh.
Haka ne kullum fa. To ina zuwa, me yasa ina zuwa, me yasa mutum ina zuwa, ina zuwa.
Amma yanzu akan yadda ake tafiya, ka gamsu da yadda ake tafiya?
Ni fa fata nake, na ce idan ina kan daidai, Allah ya banna akan daidai.
Eh.
In kuma na sauka daga shalda, Allah ka sa mu akan daidai.
Eh, yanzu ai kamar confuse kenan, kamar baka san wanne ne kake tafiya a kai ba.
Ba confused ba ne wallahi fa. Ni fa musulmi ne.
To ai akwai wani dan uwanka da shi ya bugi ƙirji ya ce Allah ya dawwamar da ya kashe shi a cikin harkar fim. Kai ba saboda ya yadda da aƙidar da ike mai kyau ce, kai me yasa ba za ka?
To ni kuma shi abin da ya addu'a ban ce ma ba ta da kyau ba. Ni dai ina ce ma Allah ka kawo min harkar da tafi harkar fim samu da arziki da kwanciyar hankali. Idan kuma a cikinta zan tsira, Allah ka sa in mutu ina yin ta. In a cikinta zan tsira. In kuma ba ita ce tsirata ta ba, halaka zan yi a ciki, in ƙarasa rayuwata a cikin halaka. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah zai canja min da mafiyinta. Akan haka nake kuma.
Na'am.
Mm.
Da bazarwa fim ke taka rawa?
Jigon fim mai kuɗi, wanda zai kawo kuɗi a yi fim shine jigon fim.
Ashe da gaskiya abin da Mai Shadda yake cewa da gaske ne kenan.
Producer. Eh.
Wani shafukan sada zumunta ka fi amfani da shi?
Ni YouTube channel ɗina ne Mai Sana'a Kano TV.
Eh. Kana TikTok?
Eh, ina yin sa.
Ka gamsu da abubuwan da ake yaɗawa a TikTok?
A tunda ya zo mana na ka tunda ina yi na gamsu da shi. Iyakaci ka san abin da za ka yi mai kyau da mara kyau.
Kenan za a iya cewa yanzu ku addu'ar ku ce Allah ya amsa na ganin cewar an daina rawa da waƙa a fim, tun da yanzu an daina CD an dawo YouTube series da babu waƙa.
Au yanzu ba a yin rawa da waƙa a fim?
Baka sani ba?
Ai ban na yi. Yaushe fim ni ka taɓa ganin fim ɗina da rawa da waƙa?
Wai shine nake cewa ko.
To ai ka gan ana yi. Ba zan iya sani ba, ko ba a yi ba zan iya sani ba. Tunda ban na yi.
To masu yi fa akwai masu yi.
A gurinka nake ji yanzu.
Amma akwai masu yi.
Akwai mana.
To.
Wani ma yanzu yake sha'awar irawar. Ba zai ga ya girma ba. Ko? Wani ko da gemu ya tsufa zai rawa. Ko ni yanzu idan ka sa min kiɗa, in na ji kiɗan ya min sai in taka ma. Menene? Nishaɗi ne, wata ran ba zan ba yi.
So masu yi suna yi akan daidai kenan.
Ban sani ba.
Rawar?
Ban sani ba.
Kana da kamar ƙungiyar taimako haka misali, ko wata cibiya haka ta tallafawa al'umma ko marayu ko abu makamancin wannan na taimakon al'umma?
To, shi abu na taimakekeniya in kana yi ba yaɗa za ka yi kanai ba. Yanzu misali yau in na fito sai na ce ina da ƙungiya ta agajiyayyu ko ta waye kaza. In dai ina yi dan Allah kuma ina so in samu taimako, duk taimakon da za a yi ma ba zai kai taimakon da Allah zai ma ba. To in dai kana wani abun na alheri gefe ɗaya, ci gaba da yi tsakaninka da Allah, sakamakonka yana gun Allah.
Ta yaya Musa Mai Sana'a ke amfani da ɗaukakar da Allah ya basa wajen kawo sauyi ga rayuwar al'ummar da yake zaune da su waɗanda ba 'yan fim ba, kamar a unguwa haka?
To idan a inda nake yanzu nan da ka gani ofis ɗina ne a nan, kuma nan gida ne, ciki ma gida ne, nan gefe gidaje ne, ko ina muna zaune da al'umma kamar cikin gidanmu, 'yan uwana haka nake zaune da su. In na ga wani abu za a yi na ba daidai ba, nakan yi ƙoƙari ba zan bari a cutar da su ba, ni ma kuma ba zan bari in cutu ba. Muna zaune da su normal rayuwa, ba gidan da bana shiga a nan. Saboda ni na zama ɗan gidansu, sun zama 'yan gidana. Kowa zai shigo nan ya yi mu'amalarsa a nan tamkar gidansu. Don ma kun zo kun same mu muna wannan hire-hiren ne da ya kaga wannan ya ce caji ya yi ruwa waye waye. Duk haka nake mu'amala da su ni a cikin nan unguwar.
Da me kake son a tuna da kai bayan baka a wannan duniyar?
To, ni da abin da nake so a tuna da ni bayan bari na daga cikin duniya, ina so a tuna da ni a yi mun addu'a. Kawai abin da nake so duk wanda ya tuna da ni ya yi mun addu'a. Saboda addu'a ita ce ita take riƙe ma da duniya. Ko yaya kakkare na addu'a, ina so al'umma su tuno da ni, su tuno da wani abun da ne mai kyau sai su kalle shi su yi mun addu'a. Mara kyau kuma sai su yi mun addu'a. Allah ya sa a gama lafiya.
Wani kamfani ne da baka taɓa aiki da su ba kake fatan Wata rana kai aiki da su kan a ce ka bar harkar fim.
Wai su kira ni acting?
I, ko su baka directing ba.
Ko su ban directing?
Aiki da eh.
Ai ba ma na so. Inda Allah ya yi banni ni ya ishe ni haka, alhamdulillah. Saboda jari hujja.
Kamar ya jari hujja?
To, jari hujja ce ma. Ba wani kamfani ni da nake sha'awa ma in je. In ka ga dama ka yi sha'awar kai mu'amala da ni, zan je mu yi mu'amala. Yanzu ka ga misali zan yi maka.
Idan suka kira ka ba za ka je ba misali?
Ya ba zan je ba, zan je.
Yawwa, to kamar wani kamfani ne?
Amma ba ban damu sai fa sun kira ni din ba, in dora wa raina ma.
Eh, misali.
Har ma in damu kar duk wanda wani wajen ce wai yau wani kaza bai taba kira na ba. Ai ina jin su a hirarraki.
Amma kuma ana gani in baka yi fim a irin waɗannan kamfanonin ba da sauran
Tunda ka ga yanzu na rasa ci ba da sha da sutura.
A watakila zai fi haka.
Ai tsirara ka gani.
A watakila zai fi haka.
ba ni da abinci.
Ya kamata da babbar riga za a ganka.
Kamar ai ga su nan anan.
Misali. Eh, da a ce kila zai fi haka.
Ba wani abu da Allah, kawai ka dogara da Allah abokina, Allah ina gaya ma.
Wani kamfani za ka so tsakanin kamfanoni nan guda biyu yau ka yi fim da su, Two Effect ko FKD? Zaɓi ɗaya.
Duk ba na so dukansu. Sai da yanzu, sai yanzu za a yi. Da can a shekarun ba a yi ba, yanzu kalafa ake.
Kamar ya kale? A yanzu ne ake harkar.
Yanzu kaga ai Sani Danja, tun da nake a fina so ɗaya muka taɓa wurɗa fim, amma ina respect ɗinsa saboda ba zan manta da Sani ba. Ba ko sisi ma yi mun fim. In dai kai kuma ɗan halal ne, in an ma halacci ka tuna. Adamu har gobe ba ma ciniki da shi in za mu yi fim.
Yanzu
Haka Alin shi ma wallahi ba ma ciniki. Tunda ka san in na tafi na taɓo nan na taɓo nan, in ban taɓo ba ka sai ka ce wani abu, ko shi ma ka san shi sai ya ce wani abu.
Ni ne zan ce ni ba na cikin masana'antar.
A misali ai nake gaya ma. Ni ba na san su ba, duk fa tare muke da su, uwa ɗaya uba ɗaya ake, sana'ar mu ɗaya.
Eh, wai
Yau in na ce ba na son Ali, ba na son kaina. Yau in na ce ba na son Sani, ba na son kaina. To ai sana'ar mu ɗaya da su, sana'a ta haɗa mu. Dole sai sun yi haƙuri da ni, ni ma na yi haƙuri da su.
Wani abinci Musa ya fi sha'awa?
Ni ina son sakwara miyar ogono.
Na'am.
Eh.
Amma kun yi adawa da Film Village.
Eh.
Eh.
To ai ita ma da an yi ta ba za ta amfana mutane ba.
Kai a wani rukuni kake a lokacin nan, a yi ko kar a yi Film Village, Film Village?
Wane? In an yi ma ni ba zai dame ni ba, in ma ba a yi ba ba zai daman ba, tunda na san ba kyauta za a bani ba in ma an yi Film Village din. Kuma in kyauta ne, lalatawa za a yi. Abu ne za a yi shi, wasu ne za su handame abin har ya lalace. Kai ka taba ganin al'ummar mu an zo da wani abu na ci gaba sun rungume shi, an gudu tare an tsira tare?
A kila
Ba kowa bane, ba su da yawa.
Kila yanzu an samu canji.
Na
Irin wancan tunanin na cinye duk.
Na gaya ma a kansa fa ake ta tafiya, wannan na cinye duk. Tun daga farkon Najeriya har yanzu duk akan wannan ake. Ai akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a yi wa al'umma wanda za a ci gaba, kuma an san su. Ka fahimce ni? Kuma ya kamata a yin, amma kowa son kansa yake. Ko ni ina son kaina, ko ni kafin taimaka wani sai na fara taimakon kaina. Haka ne, in samu ɗan ƙarfi tukun da zan ɗan ji ƙarfin ma da zan tafi kanka. Amma kuma in ne adalci zan samu sakamako na a gurin Allah. Ni maganar da nake kenan.
Masu kallon ka za su yi tsammanin ganin kamin nan ka daina harkar fim ka canza role da kake fitowa da aka san ka na barkwanci, ka fito kamar normal haka. Akwai wannan plan din?
In ma babu, dole zai zo.
Za ka yi?
Dole ma zai zo. Ai tsufa zai zo, ko ba tsufa?
To ai wasu na ganin ba za ka iya canza wannan karakter.
Ya danganta. Akwai tsufa, za ka zo ka haifi 'ya'yaye da jikoki, duk da dai nema ne. Bori in ta kama, in dai zan samu wani abu a cikin fim, sai in ma bori, in tsalle in bori, in dai bai saba wa shari'a da addini ba.
To in haka ne, me yasa kake da zaɓi, za ka je wani aiki a wannan kamfanin, ba za ka je a wannan ba?
To wallahi akwai wanda shi kuma natural yana son ka, akwai kuma natural wani kawai in ba yadda zai yi, kawai idan kawai ta kama kai din. Saboda abin da nake so in nuna ma kowa industry da role ɗinsa. Amma yanzu in ba shiri muke yi da UK ba, yana da babban contract, ka fahimce ni? In ba muna shiri da shi din ba, misali role ɗina ne, Allah sai kaga kuma bai ban ba. Amma abin da ake so, role ɗinka in ya dace kawai na wane ne, ba wani adawa, kawai business. Kamar yadda nake sanda na zo ni ina yin fina-finai na, kaga na yi Daushe Maye, na yi Dasa Kaza, na yi Waye Kaza, na yi Ɗan Auta Tela.
Wanda kuma ko ni idan na zo ne wa kaina zan yi, amma da yake na san cewa business ne, kasuwa, ana son wannan ɓangaren, na je na sa kuɗi na na yi. Har gobe kuma haka.
Idan role ya kira ka a kamfanin FKD yau, za ka je ka yi aiki?
Zan je in masa, wallahi ba ni da wani problem da shi.
Na'am, to mun gode sosai, Malam Musa Mai Masha Allah.
To na gode, madalla.
Da fatan kaji.
Eh, ba za ka rubuta ni ba.
To masu kallon mu, kun je da ta kaya kenan a wannan tattaunawa da muka yi da Malam Musa Mai Sana'a da muka same shi a ofishinsa. Da fatan kun ji wasu batutuwa da suka shafi rayuwansa wanda watakila ba ku taɓa ji ba ko ba ku saba jin ana masa irin waɗannan tambayoyi ba. Da fatan wannan hira ta ƙayatar da ku. Ku kasance da mu a lokaci na gaba domin ganin wanda za mu sake kawo muku.